Masu kallon da sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tashar tamu mai albarka. Tashar da take zaƙulo muku sahihan labarai daga faɗin duniya, ba na ƙanzon kurege ba. Kamar yadda muka saba kawo muku rahotanni daga Jamhuriyar Nijar. A yau ma muna ɗauke da wannan wato rahoto. A jiya ne dai wato Jamhuriyar Nijar da Burkina Faso da Mali suka sanar da ficewa daga cikin wato ƙungiyar ECOWAS bayan abin da aka yi musu na zama sulhu da ƙungiyar ta shirya da hukumomi na Jamhuriyar Nijar da masu shiga tsakani, wato hukumomin Togo da kuma Benin Republic. A jiya ne dai wannan ƙungiyar wato ta AES, wato ƙungiya ta haɗakar Mali, Burkina Faso da kuma Jamhuriyar Nijar, suka sanar da ficewa. Kwatsam kuma sai wato ECOWAS ta fitar da sanarwa inda ta mayar da martani kan ficewar Burkina Faso, Mali da kuma Jamhuriyar Nijar daga cikinta. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Ƙungiyar ECOWAS ta mayar da martani kan ficewar Burkina Faso, Mali da Jamhuriyar Nijar daga cikinta. Ƙungiyar Raya Tattalin Arzikin Ƙasashen Yammacin Afirka ta Yamma, ECOWAS ko kuma CEDEAO, ta yi martani wato kan sanarwar ficewar ƙasashen Burkina Faso, Mali da kuma Jamhuriyar Nijar daga cikinta. Ƙungiyar ECOWAS ta bayyana hakan ne a wata sanarwa da ta fitar, inda ta jaddada aniyarta ta aiki sau da ƙafa da Burkina Faso da Mali da Jamhuriyar Nijar don maido da aiki da kundin tsarin mulki a ƙasashen. Ko da yake ƙungiyar ta ce har yanzu ba ta samu wata wasiƙa daga ƙasashen uku da ke nuni da aniyar janyewa daga cikinta ba, har yanzu tana wato kan bakanta na ganin cewa an sami maslaha ta hanyar tattaunawa da ƙasashen. Ƙungiyar ECOWAS ta kuma jaddada muhimmancin ƙasashe na Burkina Faso, Nijar da kuma Mali na ci gaba da zama a matsayin mambobinta. Har yanzu dai sojojin da suka kifar da gwamnatin farar hula ne wato ke jagorantar ragamar waɗannan ƙasashe da ke fama da matsalar tsaro a yankin Afirka ta Yamma. A ranar Lahadi ne dai ƙasashen Mali, Burkina Faso da Nijar da ke ƙarƙashin mulkin soja suka ba da sanarwar ficewar daga sahun ƙasashen mambobin ECOWAS sakamakon abin da suka kira rashin gamsuwa da yadda ƙungiyar ta kaucewa ainihin turbar da aka kafa ta. Hasali ma suna zarginta da kasancewa barazana ga zaman lafiya. Kakakin majalisar CNSP, Kanar Abdurrahmani Ahmadu, ne ya bayar da sanarwar haɗin gwiwar ƙasashen uku a kafar talabijin na RTN mallakar gwamnatin Nijar da ƙarfe 2 na ranar Lahadi, wato 28 ga watan Janairun shekarar 2024, kwana ɗaya kenan bayan da ziyarar da wasu ministocin Burkina Faso da Mali suka kai birnin Yamai. Kafin wannan dai sanarwa wato na ƙasashen nan guda uku, idan ba ku manta ba dai, wannan tasha taku mai albarka ta kawo muku wato rahoto kan yadda Prime Minister ya fitar da wato bayanai kan yadda mambobin ƙungiyar ECOWAS suka ƙi su zauna wato zaman sulhu da aka shirya da Jamhuriyar Nijar da kuma masu shiga tsakani, wato Benin da kuma Togo, kamar yadda za ku ji rahoto.
Bayan kwan gaba kwan baya na tsawon watanni akan wannan batu, a wannan Alhamis sai aka tsara za a yi zama a birnin na Yamai tsakanin tawagar masu shiga tsakani na ƙungiyar ta ECOWAS da kuma hukumar mulkin sojan Nijar domin share fagen zaman tattaunawa da ƙungiyar ta ECOWAS da zai kai ga cirewa ƙasar ta Nijar takunkumin kariyar tattalin arziki wanda aka saka mata tun bayan juyin mulki. Sai da kuma murnar 'yan Nijar ta koma ciki bayan da tawagar ƙungiyar ta ECOWAS ta ci tuwon fashi, kamar dai yadda firaministan ƙasar Malam Muhammad Ali Lamine Zeine ya shaidawa manema labarai.
Wannan ƙungiya dai tun tashin hari ba ta bi ba hanyar gaskiya. Sai ma in ce da kowane lokaci in aka bi sau da ƙafa ana ganin tana buɗe kundin sarƙaƙiya. An ɗauki alkawarin za a tattauna da su rana ta yau, amma ba su zo ba. Tun da safe muke nan muna jiran su. Na farko suka ce ba a ba su ba autorisation hanyar zawwa Sabka a hilin jirgin mu, aka yi ƙoƙari aka bincika, aka gani an tura musu. Muke jiran su tun da safe har bayan azuhar. Aka yi kiran su, aka ce to ya ne ku samu zawa ba, tunda an tura muku izinin zawar? Duka bai huce awa ɗaya ba sai muka samu labari sun ce wai jirgin ne ya lalace, ba za su iya zuwa ba. To wannan abu ne wanda yake rashin adalci da rashin gaskiya. Al'ummar Nijar da al'ummar ƙasashen da suke cikin ECOWAS ya cancanta su sani wannan ƙungiya ba ta bin gaskiya. Wannan ƙungiya an san ƙasashen da suke bayanta suke sawa suna hanawa. Kuma a rashin gaskiya da rashin adalci da aka ɗora ma ƙasar mu, duk da haka aka haƙura ake bin su don a zo a zamna. Wannan takunkumi da aka addaba ma talakawanmu a ɗage shi saboda mutane suna wahala.
Dama dai ƙungiyar Mouvement Patriote da ke goyon bayan sojojin Nijar ta shirya zaman dirshan a wannan rana a babbar hanyar filin jirgin sama na birnin Yamai. Wannan kwa domin nuna adawata da zuwan tawagar ta ECOWAS, kamar da yadda Maikoul Zodi, shugaban ƙungiyar, ya mana ƙarin bayani.
Wannan tafiya ba haraka sojawa ne, haraka ɗan ƙasa ne. Ɗan ƙasa ne sun gani abin da ECOWAS ya yi musu ba daidai ba ne, suka ce to mun ba mu yarda ba ECOWAS ba, ko ba iya a zo a tattauna hakan ga ba mu san ba menene na ne, menene suke nihi. Ba su daga ba wannan takunkumi ba, ba su daga komai ba. Ya yi wata 6 ga muna cikin wahala, ɗan ƙasa suna wahala. Gani don wannan abu ba mu ke musu shi ne muka ce ba mu yarda ba, a hito mu kwatanta musu mun ban mu so su zo in ba sun daga wannan takunkumin.
To sai dai Malam Yahuza Salisu na Madobi, wani ɗan siyasa a jamhuriyar Nijar, ya nuna rashin jin daɗinsa da wannan lamari tare da jaddada muhimmancin zaman sulhu domin warware wannan rikicin siyasa na jamhuriyar Nijar.
A duk lokacin da aka fuskanci wani ƙiƙiƙaƙa, aka fuskanci wani ƙalubale, ya zama wajibi a zauna a yi sulhu. Kar a manta, har yaƙin duniya aka yi, amma ba a kawo ƙarshen shi ba sai da aka hau teburin shawara aka yi sulhu, aka kawo ƙarshen wannan yaƙi. Kenan kaga duk wanda ya ce bai son sulhu akwai matsala. Sai fatan dai Allah kawo kwanciyar hankali ƙasarmu, Allah zamana da ƙasarmu lafiya.
Sai dai ministan harkokin wajen ƙasar Togo Robert Dussey, ɗaya daga cikin masu shiga tsakani na ƙungiyar ECOWAS, shi kaɗai iso a birnin Yamai. Sai dai zuwan nasa bai tasiri ba, kasancewa sauran tawagar daga Abuja bata iso ba.
Ƙarshen rahoto da wakili ya haɗa kenan kan wannan wato janyewar da wato ƙungiyar wato janyewar jamhuriyar Nijar da Mali da Burkina Faso suka yi daga cikin ECOWAS. Hakan ya biyo bayan ƙin halartar da mambobin ECOWAS suka yi na zaman sulhu tsakaninsu da jamhuriyar Nijar, da ma wato ƙauracewa kuma da rashin jin ba'asin menene dalilin haka. Kai ma mai kallon sauraron mu zaka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zakulo muku sai har labarai ba na ƙanzan kurege ba. Haka kuma muna ƙara roƙa alfarmaka da cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana da sakonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu, kuma mun gode. Bisalam.